Kaina ya kulle ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba ba ni ganewa.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Tsinuwar Uwa, wallafar Esreza. A hankali ta fara nufar ɗakin su, tana tafiya kamar mai ciwon kafa. Tana tura ƙofar ɗakin nasu suka yi ido biyu da Binta da take ta chatin abinta, domin ita abun ma wani abun alfahari ya zame mata. Sai postin hotonta da suka taɓa ɗauka da Siyama ɗin take yi, tana faɗin ai ita ɗin ƙanwar Siyama Olisha ce. Tana ganin Siyama ta miƙe ta nufo gurinta tana kallonta. Ita ma sai Binta take yi da kallo. Kafin ta yi magana ta ce, "Ina Fati?" Binta ta ce tana sashen Umma tun ɗazu. Tana jin haka ta sauke ajiyar zuciya, ta zauna a gefen gadon, ta sauke jakar da ke jikinta, sannan ta kwanta akan gado tana mai kallon saman rufin ɗakin. Ita dai Binta sai Binta da kallo take yi, amma ta kasa ce mata komai. Ganin shirin yayi yawa ne yasa Binta faɗin, "Anti Siyama, ko za mu ɗan yi selfie guda biyu ne?" Ta faɗa domin tambayar da aka yi mata na cewar ta yi hoto da ita yanzu idan har da gaske ne ita ɗin ƙanwar ta ce. Kafin Siyama ta bata amsa sai ji suka yi an turo ƙofar an shigo da sauri. Da sauri Siyama ta miƙe zaune tana kallon Fati da take ƙoƙarin saka sakatar sama da ta ƙasa a ƙofar ɗakin. Siyama dai sai Binta da kallo take yi. Ita ma dai Binta a tsorace take sosai ganin yanayin Fati ɗin. Fati cikin rawar murya ta ce, "Anti Siyama, Umma ce wallahi ta ce sai ta yanka ki, wai sai kin bar mata gida. Ga can Momi da Mama suna ba ta haƙuri, amma sai kuka take yi. Shi ma Yaya Bala bata ƙyale shi ba, duk da ciwon hannunsa amma haka take ta dukansa. Shi ma Nasiru sai kulle shi aka yi a ɗaki." Siyama ta ce, "Bude ƙofar." Fati ta kalle ta cike da tsantsar mamaki ta ce, "Baki da hankali ne? Baki ji me nace miki ba?" Cikin zafin hannu Siyama ta miƙe ta shiga ƙoƙarin cire sakatar da Fati ta sanya, amma Fati ta hana ta domin ita ta san abin da ta gani daga Umma. Kasancewar ƙarfin su ba ɗaya ba ne yasa Siyama ture ta gefe ta cire sakatar. Daidai lokacin kuwa Umma ta ƙaraso ƙofar ɗakin. Turu suka yi, kowa na kallon kowa. Lokaci ɗaya Umma ta tsaya da kukan da take yi tana ƙarewa Siyama kallo, ganin irin kayan da ke jikinta. Ita ma Siyama kallon Umman take yi, tana ganin yadda ta rame lokaci ɗaya a cikin kwana ɗaya kawai. Ga wannan kwarjinin da take yi mata yau ma dai an ninninka shi. Sosai take tsoron Umma domin mace ce mai zafin gaske. Ba ma ita ba, dukkaninsu tsoronta suke ji. Lokaci ɗaya Umma ta ɗauke fuskar Siyama da mari, sannan ta kamo ta ta turo ta baya ta fara faɗin, "Siyama, me muka rage ki da shi? So kike Allah ya yi fushi da ni ya ce ban kula da tarbiyyar ku ba? Duk irin ƙoƙarin da nake yi a kanku, amma Siyama sai kin wulaƙanta ni. Siyama, ki fito bainar duniya tsirara haka, kina yar musulma, akan kuɗi? Ko mun faɗa miki ba mu gode wa yadda Allah ya yi mu ba ne?" Sosai Umma ke kuka tana dukan Siyama, wacce ita ma kukan take yi. Ita ma Fati kuka take yi kamar ranta zai fita. Umma ta ce, "Faɗa min waye ya baki wannan shawarar, kuma me ya kai ki aikata wannan abun?" Ganin ta ki yin magana ya sa Umma ƙara mata mari tana faɗin, "Na rantse da Allah idan baki yi min bayani ba sai na yanka ki kowa ya huta. Ina miki magana kina kallo na tsabar raini." Ana cikin haka Kawu Inuwa ya shigo ɗakin dalilin kiran da Nasir ya yi masa. Ai kuwa yana zuwa ya hau Umma da faɗa kamar zai mare ta. Sosai ya yi mata kaca-kaca ganin yadda duk ta bi ta ɗaga hankalin gidan. Sosai Siyama ke kuka, Kawu Inuwa na rarrashinta. Haka dai Umma ta koma sashen ta. Momi na ta bata haƙuri, amma ina, idan Umma ta tuno da yadda ta ga Siyama sai hankalinta ya ƙara tashi. Sosai Kawu Inuwa ya shiga lamarin har dai komai yayi sauƙi har aka yi sadakar bakwai. Har lokacin kuwa Umma bata ƙara bi ta kan Siyama ba, ita ma Siyama ɗin bata ko ƙara fita waje ba. Haka zalika tun lokacin da ta kashe wayarta a gidan Aida bata ƙara ko bi ta kan wayar ba, domin wani irin zazzaɓi ne mai zafi ya kama ta tun lokacin da Umma ta jibge ta. Sosai Fati ke ɗawainiya da ita, shi ma Nasiru ya yi fushin ya haƙura, yanzu har ɗakin ta yake shigowa su yi hira, amma har yanzu ba su yi magana akan abin da ya shafi matsalar ba. Shi kansa yanzu Yaya Bala abin ya haɗar masa 10 da 20, ga rashin matarsa, ga ciwon jikinsa, ga wannan abin da Siyama ta yi. Kowa sai kiransa yake yi yana tambayarsa, ga kuma fushin da Umma take yi da shi yanzu. Ko ya je gaishe ta bata amsawa, babu yanda bai yi da ita ba, amma ta ki sakar masa fuska. Washe garin ranar da aka yi sadakar bakwai ne Fati da Siyama da Binta suna cikin ɗaki suna hira sama-sama, sai ga Nasir ya shigo, ya kalli Siyama ya ce, "Ina wayarki?" Siyama da har lokacin jikinta bai yi daidai ba ta ce tana cikin jaka. Nasir ya ce, "Ibrahim ne ke ta kiranki, yanzu haka yana waje ya daɗe, ki tashi ki je." Yana faɗa ya juya, bai bi ta kanta ba ma da take cewa ya ce masa ba ta da lafiya. Fati ta ce, "Ki tashi ki je kawai ki ce masa ba ki da lafiya ne." Siyama ta kalli Binta ta ce, "Binta, fita ki ce masa ba ni da lafiya." Har Binta ta Tashi Fati ta ce, "A anti Siyama, don Allah ki je da kanki please." Siyama ta miƙe zaune tana jin ai wallahi ba za ta taɓa yarda ta ƙara haɗuwa da shi ba. Ai tunda Allah ya taimake ta ya raba ta da shi cikin ruwan sanyi, to wallahi ta gode. Siyama ta ce, "Ke wallahi ba zan fita a haka ba." Fati ta cika da mamaki ta ce, "Ibrahim ɗinki ne fa, ai bi dai naki makanike." Siyama ta ja tsaki ta koma kwanciyarta. Fati da ta buɗe baki da mamaki ta rufe ta ce, "Ai wallahi anti Siyama bana tare da ke wajen yaudarar bawan Allah nan. Ai wallahi zunubin ki sai ya shafi mu da muke kusa da ke. Ki hana mutum kula kowa tsawon shekaru, amma yanzu lokaci ɗaya ki ce zaki guje masa, dan Allah kar ki fara." Siyama ta ce, "To bari ki ji, wallahi ban taɓa son Ibrahim ba ko na minti ɗaya. Dama na yi haka ne domin kar kowa ya gano shiri na, yanzu kuma na gama. Abu ɗaya zan iya yi masa shine zan ba shi kuɗi masu yawa da zai ja jari. Idan kuma ya ƙi ya fita a sabgata, to Allah zan sa a ɓatar da shi. Yanzu haka saboda ba ni da lafiya ne yasa kika ga na yi shiru, amma zuwa na warke komai zai ci gaba. Ita kanta Umma idan ta ji kuɗi duk wannan abin mantawa da shi za ta yi. Yanzu haka ina da contract ɗin aikin model wanda zan fara insha Allah." Lokaci ɗaya Fati da Binta suka haɗa baki wurin cewa, "Model?" Siyama ta ja tsaki ta juya musu baya. Suka kalli juna suna mamakin Siyama. Shi ko Ibrahim haka ya kwanta a wannan daren yayi barci rabi da rabi. Ko da ya tashi da safe, namban ta ya fara kira, amma dai har lokacin a kashe. Kamar da wasa ya tashi da ciwon kai mai zafi har baya ko iya magana sosai. Hajji dai gaba ɗaya ta rikice, gashi ya ki sanar da su abin da ya faru. Haka ta sa Nana ta je ta sayo masa maganin ciwon kai. Bayan ya karya ta bashi maganin ya sha. Ko da ya sha shine ya dan samu sauƙi. Ganin barci ya ɗauke shi ne ya sa ta fita ta bar masa ɗakin. Ita kuma Nana ta fara aikin gida. Hajji tana zaune, Nana na kama mata kai, shi kuma Ibrahim ya shiga wanka. Sai ga wata 'yar makwabtansu ta shigo da gudunta tana kiran sunan Nana. Har sai da suka tsorata, bata ko tsaya wata wata ba ta fara faɗin, "Nana, zo ki ga surukarku ta zama tauraruwa." Tana faɗa tana nuna wa Nana wayar da har ta miƙe za ta gudu. Hajja kuwa da tuni ita ma ta miƙe, kasancewar har lokacin tana ɗan kuzarinta bata sakwarkwace sosai ba. Har Hajja za ta fara masifa, amma idanunta ya sauka akan wata mai kamar Siyamar Ibrahim ɗinta sanye da wasu kaya, komai nata a waje. Da ɗan mamaki Hajji ta ce, "Me zan gani haka? Wace ce wannan ɗin jiki duk a waje?" Yarinyar mai suna Fatima ta ce, "Hajja, ai Siyamar Ibrahim ce. Ina wannan taron da ake yi na sarauniyar kyau? To shine fa ta shiga, kuma gashi alhamdulillah ta zo ta biyu." Fati ta karasa tana sakin murmushi. Hajji ta saki dogon salati har zuwa ƙarshe kafin ta amshi wayar daga hannun Nana da ta yi shiru tana mamaki. Hajji ta ƙara kafa wayar ido kamar za ta shige ciki. Ta kai minti 2 kafin ta ce, "Lala lala, wannan ba Siyama ba ce. Nana, gane min wannan yarinyar da idanunta babu ko alamar kunya. Kalli yadda take abun fa, da gani kin san ta saba. Wannan ba Siyama ba ce gaskiya." Ganin dai Hajji ta ƙi yarda ya sa Nana faɗin, "Hajji, ita ce mana, ai shine dalilin da ya sa yaya wannan ciwon." Daidai lokacin kuwa sai ga Ibrahim ya fito daga wanka. Ai kuwa Hajja ta miƙe ta same shi ta nuna masa, "Wai da gaske Siyama ce wannan?" Ibrahim ya kalli Fatima da ta sunkuyar da kai ganinsa ya fito, ya ce, "Karɓo wayar ki ki bar gidan nan." Hajji ta ce, "Ta je ina? Baka san da ni gaskiya ba." Ganin Ibrahim yana ƙoƙarin ajiye bokitin hannunsa ne yasa ta karɓi wayar tata ta bar gidan da sauri. Hajja kuwa gaba ɗaya ta shiga ruɗu. Ita dai har yanzu bata yarda Siyama ce wannan 'yar duniyar da ta gani ba. Nana ma dai abin ya zo mata a bazata, domin dai Siyama barta da iya yi da girman kai, amma sam halinta ba na kwaɗayi ba ne. Sannan a ɗan sanin da ta yi mata tunda suka dawo wannan unguwar za ta iya tabbatar da cewa yarinya ce ba mai hangen nesa ba. To ko dai wannan ɗan kyawun da take da shi ne ya ruɗe ta har ta shiga wannan harkar. Haka kawai ta ji ta fara tausayin yayanta, domin kuwa tabbas ta san ya rasa Siyama kenan, kuma ta san irin san da yake yi mata. Ibrahim kuwa haka ya shiga ya shirya, sannan ya fito da kayan aikinsa na zuwa gareji. Kallo ɗaya Hajja ta yi masa ta tsorata, domin kuwa tabbas ya rame sosai. Hajja ta ce, "Ina kuma zaka je bayan baka da lafiya?" Hajja, kira na aka yi, wani aiki za mu karasa, yanzu zan dawo. Ya faɗa yana ƙoƙarin fita. Hajja ta ce, "To dan Allah dai kar ka daɗe, idan ka san ba za ka iya ba kawai ka dawo gida ka ji?" Ibrahim ya amsa da to kafin ya sa kai ya fita. Ko da ya fita sai da ya fara takawa a kafa har gurin aikin nasu. Yana zuwa ogan nasu ya fara tambayar sa, lafiya yau ya makara? Ibrahim ya sanar masa da cewar baya jin daɗi ne shi yasa. Haka suka fara aiki, amma ina wani irin sabon zazzaɓi ne ya rufe shi. Ogan nasa ma da kansa ya tare masa mai mashin ya dawo da shi gida. Ko lokacin da ya dawo gida labarin Siyama ya gama yaɗuwa. Zuwa yanzu Hajja ta yarda cewa Siyama ce, domin kuwa yanda mutane suka dinga kawo mata tsegumi kamar ba gobe. Nan dai Hajja ta shiga bashi baki akan yayi haƙuri, ai tana son sa, wannan ma kuskure ne, idan yayi mata faɗa za ta bari. Shi dai Ibrahim babu abin da yake masa zafi sai idan ya tuno da cewar Siyama fa bata taɓa son sa ba. Ta yi amfani da shi ne kawai, a taƙaice dai yaudararsa ta yi.
Idan ya tuno wannan shine ciwon ke karuwa, ga kuma wani irin santa da yake ɗawainiya da shi. Ji yake kawai ita yake son gani, ko da kuwa zaginsa ne za ta yi. Gashi har yanzu bata kunna wayar tata ba. Wani abokinsa ne ya shigo gidan mai suna Haladu, wanda ya bashi aron wayar da ya ga bidiyo ɗin a ciki. Ya ce daga garejin ku nake, aka ce ka dawo gida yanzu. Ibrahim ya miƙe zaune ya ce eh, yanzu na shigo, zazzaɓi ke damuna. Haladu ya ce ka dai saka damuwar wannan yarinyar kawai, ai dama ka ga abin da nake faɗa maka. Wallahi yarinyar nan ba dan Allah take son ka ba, amma kai ka ce ƙarya ne. To yanzu ka gani, abin da nake so da kai shine wallahi tun wuri ka yi wa kanka karatun ta nutsu, ka manta da wanzuwarta, ka kama gabanka kawai. Ka dai ga inda ta dosa ko harkar zubar da mutunci da wulaƙanta kai. Ibrahim ya kafe Haladu da kallo har sai da ya gama kafin cikin ƙarfin hali ya ce Haladu, wallahi daga ranar da abin ya faru zuwa yanzu wani irin santa ne ya ƙara ruruwa a zuciyata. Wallahi ina son Siyama sosai, domin ina ji kamar zan yi hauka idan na rasa ta. Please dan Allah ka bani shawarar da za ta kai ni ga samun Siyama. Haladu ya ɗan yi dariya kaɗan kafin ya ce kaga Aibi, kar ka ɗora wa kanka abin da Allah bai ɗora maka ba. Tun wuri ka fita batun wannan yarinyar. Ni dai ita ce shawarar da zan iya baka. Ibrahim ya ce wallahi ba zan iya rabuwa da ita ba, domin ni saboda Allah nake santa, kuma ita ma tana so na. Ina ga dai wani ne yayi wasa da tunaninta. Ka san mace kuma yarinya ce. Haladu ya ce ina wayata? Ibrahim ya ce ka san me ya faru jiya tsakaninmu da ita? Haladu ya ce dan Allah ka bani wayata ina jira. Ba tare da ya ɗauko masa wayar ba ya ce dan Allah ka kira min ita da wayarka, ni ina ga tayi blocking ɗina ne. Cike da mamaki Haladu ya ce saboda me? Domin kuwa shi kansa Haladu ya san da cewar Siyama tana nuna wa Aibi so, amma shi dai ya san ƙarya ne. Babu yanda za a yi mace irin wannan ta kamu da son mutum kamar Aibi, wanda ko a cikin abokanansu ya fi kowa ƙazanta. Gashi dai wani lokacin yana abu kamar mara wayo ko dolo. Amma kam tabbas idan baka san wace ce mace ba, tsab za ka yarda cewar Siyama tana son ka. Ta ce wai daga yau babu ni babu ita, wai ta yi amfani da ni ne domin ta cika burinta, kuma ta cika. Saboda haka kar na ƙara nuna na santa. Kuma tun jiya ina kiran lambar ta bata shiga. Ibrahim ya faɗa hawaye na zubo masa. Haladu ya saki baki yana kallon ikon Allah. Ya ce ita ce ta kalle ka ta ce kar ka ƙara nuna ka santa? Aibi ya gyaɗa masa kai. Haladu ya ce babbar magana, wai kare da kiwon kura. Ya ce amma yarinyar nan ba ƙaramar jarwiya ba ce, wato an ci moriyar ganga ko? To wallahi bata isa ba, ai yanzu ta zama sele kuma ta yi kuɗi, saboda haka dole ta biya ka dukkan abin da ka kashe mata har da ƙari. Kai ni fa wallahi idan ni ne kai sai ta siya min gida da mota da kuma jari mai gwaɓi har da raran kuɗi a account. Yau kai ai dama ce ta zo maka mai kyau, kawai ka manta da ita. Ibrahim da ya gama zuwa ƙarshe ya ce Haladu, bana son zancen banza, wallahi ko kaɗan kuɗinta bai dame ni ba, ni ita nake so, kuma wallahi ba zan iya rabuwa da ita ba. Haladu ya katse shi da faɗin ita dai sarauniyar kyau ɗin ko? Sosai ransa ya ɓaci har ya fito ya nuna wa Haladu ɗin a fili. Ƙarshe dai haka suka rabu. Da yamma ya tashi ya nufi gidan su Siyama, amma haka ya ƙaraci zamansa bata fito ba. Haka ya haƙura zuwa gobe, domin gobe za a yi sadakar ukun Zainab. Haka nan ma ya zauna amma bai samu ganin ta ba. Sosai Ibrahim ya shiga damuwa. Babu yadda Hajja ta yi da shi ba akan ya haƙura da ita, amma ya kasa. Yau kwana 8 kenan da faruwar komai, kuma zuwa yanzu bai daina zaryar zuwa gidan su Siyaman ba. Har dai ya ci karo jiya a gurin sadakar bakwai suka haɗu da Nasiru, yake sanar da shi baya samun wayar Siyama. A nan dai Nasirin yake sanar masa cewa ai ba ta da lafiya ne. Haka Ibrahim ya karɓi lambarsa akan idan ya zo gobe zai kira shi sai ya turo masa ita. Haka washe gari da ƙyar ya samu Haladu ya rako shi akan za su duba jikin Yaya Bala ne da Nasiru. Ko da ya zo ya kira Nasiru ya zo ya shigar da su har cikin gidan, suka duba Yaya Bala, sannan suka gaida Umma, suka sake yi musu ta'aziyar rashin Anti Zainab. Bayan sun fito ne Nasir ya je ya kira musu Siyama akan Ibrahim na waje yana jiranta. A lokacin zuciyar Ibrahim kamar ta fita ta zo gare ta, jin an ce ba ta da lafiya, sai yake tunanin kamar abin da ta yi masa ne yasa ya san ita ma tana son sa, ba za ta iya rayuwa ba tare da shi ba. Haka suka dinga tsayuwa zaman jira har dai Haladu ya fara magana. Wasa-wasa sun kwashe kusan awa da rabi amma shiru. Hakan ya sa Ibrahim sake kiran Nasiru, yana ɗagawa ya ce har yanzu fa bata fito ba. Cike da mamaki ya ce wacce ɗin? Ya yi tambayar da mamaki ganin kusan awa 2 da kiran. Siyama kam yau wayar ta ɗauko ta jona a caji, tana jin yau dai ya kamata ta ɗan motsa ko ai da ta samu ta kira ta ji yaya ake ciki a tim. Ita har ta manta da batun wani Ibrahim a waje. Su ma su Fati sun ma manta har sun bar maganar. Tana ƙoƙarin saka wayar a caji ne ta ga Nasiru ya shigo hannu a sakale yana faɗin Siyama, wannan wani irin rashin hankali ne zaki bar mutum sama da awa a waje yana jiran ki, baki da hankali ne? Siyama ta ja tsaki a fili ta ce amma ina ce maka ka ce masa bani da lafiya ko kuma ai na sanar da shi babu ni babu shi, to me kuma ya zo yi min? Fati da Binta suka cika da mamakin jin cewar har yanzu Ibrahim na Tsaye. Nasir da ransa ya gama ɓaci, gashi dama cike yake da ita, jira kawai yake ya warke ya saita mata zama. Ya ce, "Na rantse da Allah, idan baki tashi kin fita ba sai na ɓata miki fuska da mari. Dan ubanki waye ya kawo shi a matsayin wanda take so? Na rantse kika ƙara magana a gurin nan sai na tarwatsa miki baki. Wawiya kawai mara hankali." Jin haka yasa ta tashi, ko hijabi bata tsaya ɗauka ba, kanta babu ko hula, ta nufi hanyar fita. Sai dai ganin Umma ta yi a zaune a falo ita da Kawu Inuwa suna tattaunawa. Hakan yasa ta juya da sauri ta saka hijabi ta fito fuska a haɗe. Babu wanda ta yi wa magana a falon, ta sa kai ta fita. A nesa ta hango su, hakan yasa ta nufe su da sauri tana ayyana irin cin mutuncin da za ta yi musu. Kallo ɗaya ta yi masa ta garamar da ya yi har da wani dogon wuya kamar wani yaron raƙumi. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.